أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafidi, sharhin Munyatul Murid na Muhammad ibn Arabi bin Nisa'i, Allah ya ƙara masa yadda. Na'am.
وذكر الشيخ زروق قول الإمام ابن عرفة الفقير المالكي الشهير رحمه الله تعالى.
Yake cewa wadakar a nan wajen ya ambaci faɗin Shehu Zarruq. Shehu Zarruq ya ambaci faɗin al'imamu Ibn Arafata wanda yake alfaƙiru ba maliki, Allah ya ji kansa.
في حق الشيخ أبي الحسن الشاذلي رحمه الله تعالى.
A cikin wato haƙƙin nan na faɗin Shehu Abul Hassan Shazili, Allah ya ƙara masa yadda.
ما يثقل علي شيء مثل ما يثقل علي قوله قيل لي.
Yake cewa faɗin shi Abul Hassan Shazili da yake cewa ba abin da yake mun nauyi irin faɗin wani waliyi ko wani bawan Allah, babban bawan Allah, irin ya ce an ce da ni, kamar ta babi na ilhama ko kuma babi irin abin da Allah yake kimsa bayan Allah a cikin ruhinsu. Yawwa, na'am.
قال ولا أقبله منه ولا من المرجاني المقطوع بولايته.
Yake cewa, yake faɗa, ya ce shi dai Abul Hasan Shazili yake cewa, ya ce wanda zai zo ya ce ai an ce da ni kaza, kamar an yi min waridin kaza, ko kuma a cikin ruhi na an kimsa min kaza, ko kuma ya zamo kamar irin firasa ta mumini. Ta ce to ni duk wanda ya zo da irin wannan ba zan karɓi wannan daga gurinsa ba. Ya ce ko da wanda ya zamo murjaniyun ne, an yi yanke da wulayarsa, an tabbatar waliyi ne, to in dai zai ce an ce masa, in ji shi Abul Hasan Shadili, ya ce to ba zan karɓi wannan daga gare shi ba. To mu yi dalili mu je.
وقال يعني الشيخ زروق رضي الله عنه حق الإمام ابن عرفة هذا رحمه الله:
To shine ya ce ya faɗa yake cewa shi Shehu Zarruq ya faɗa akan faɗin Ibn Arafata wannan.
أما ثقله فمن جهة عدم اعتياده وكثرة ما يجري من المدعين بسببه.
Na'am. Yawwa, yake cewa amma nauyin da ya ce wannan ya masa, mutum ya ce wai an ce da shi kaza ko an masa ilhama kaza, yake cewa da yake cewa an mutum ya faɗa ba zai yarda da wannan ba, sai ya ce wato ta jihar rashin sabansa ne da abin, yawwa, da kuma yawan abin da yake gudana na masu da'awa da sababin wannan zance. Yawwa, ko da misali idan wanda ya zo shi zancen nasa tabbas zancen da ya faɗa gaskiya ne, Allah ya fahimtar da shi, Allah ya ba shi fahamu a cikin sha'anin addini, a cikin wasu abubuwa na addini wanda gaskiya ne, Allah ya kimsa masa wani abu. To so da yawa idan an zo ɗin sai bayan Allah sai sa dakatar da shi, su malamai su ƙi karɓa saboda masu da'awa. Wani idan ya zo idan ya ga haka to shi kenan, shi kuma wai a cikin ƙaryarsa shi ma sai ya ce to ai ni ma an ce min kaza, na fahimci kaza, na fahimci kaza, wanda kuma shi kuma da'awa ne, bai kai martabar da zai yi haka ba. Shi ne ce kaji dalilin da isa shi Abul Hasan Shazali ya faɗi wannan magana. Ita kuma ɗin kuma za a ga musamman a yanzu ma ba lokacin da aka fi irin wannan irin a wannan lokacin. Daga an goni bawan Allah yana tafiya akan irin mukaminsa da Allah ya ajiye shi, wanda kai baka san inda ya keto har ya zo wannan martabar da yake ba, baka san irin kwazazzaban da ya haɗu da shi ba, baka san irin hidimar da ya da irin wato bauta da ya ga janibin Ubangiji da gaskiya da ya riƙe ya zo wannan wajen ba. Kai kuma lokaci ɗaya sai ka tsallako sai ka ce ka zo wannan wajen za ka yi koyi da shi akan irin abin da ka same shi na wannan martabar da yake kanta. To irin wannan ne. To kaga wannan mutum da shi duk mutum ya san mukaminsa. Yawwa, ka zauna a inda Allah ya ajiye ka. Yawwa, ka zauna a inda Allah ya ajiye ka makami na koyi.
Yawwa, kakka ce za ka ɗau kana muridi ka yi tsallake ka kai kanka muƙamin muradu, shine muƙamin Shehu. To kaga wannan dole a abin da ake kenan, mutum yana muridinsa yana muridinsa, wani daga shehinsa wanda yake jagoransa ya rasu, shi bai kammala ba, bai runu ba, bai kai ba, kawai saboda yana ganin jagoransa ya rasu sai ya ɗauki kansa ya mai da shi, shi ma kuma ƙuduwa ne, shi ma shehi ne, tunda babu wannan shehin na ni ma yau na zama shehi. Abin da mutane aka ɗauka kenan, bai tsaya ya duba kansa ba, ya ga ya dubi kansa, ƙasƙancin kansa, cewa fa bai kai ba fa har yanzu, har yanzu bai wuce ya zama almajiri ba. Yawa, tun da wannan ya koma ga Allah, ka samu wani mana wanda zai ƙarasa jan naka mana zuwa ga Allah. Idan kuma baka samu wanda ba, riƙe salatin annabi. Haka su sufa suka faɗa, in ka riƙe salatin annabi, salatin annabi sai ya zama shehinka, sai ya ja ka zuwa ga Allah. Yawa, to amma kana muridinka, kana mukamin da zaka samu ni ya kama hannunka, sai kai tsallake, sai ka mai da kanka Shehu, ka mai da kanka kai ma muradu ne, za a zo gurinka, kaga dole a samu barna. Yawa, irin abin da yake faruwa a cikin wannan zamani kenan. Yana da kyau dukkaninmu kowa ya san mukamin da yake, kowa ya san martabar da yake. Yawa, ko ka zama cikin muridi ko kuma ka zama cikin muradu, ko ka zama muridi almajiri ko kuma ka zama shehi. Yawa, to in baka same ka a can ba, to tsaya inda Allah ya kai muridin ne, kakkai ba muridi ba ne, ka ɗauko wa kanka. Yawa, ka ba wa kanka mukami na shehuntaka, kaga sai zamo kana da'awa kenan da ƙarya. Kuma su abin da su ba su fara, duk wanda yake da'awar shehuntaka ko kuma wani kashafi ko kuma wani sirri, kamar yadda mai yakuta ya faɗa, to kaga wannan za a same shi da mummunar cikawa. Yawa, duk wanda yake yin haka, Allah ya samu dace, Allah ya kiyaye mu kuma.
ولأنه لفظ موهم بصورته.
Yake cewa watakila shi cewa kuma wani lafazi ne wanda yake mai wahimtarwa da surarsa.
ثم هذا الثقل ليس بحجة في نفسه لعدم ابتداء الوضع والدليل فيه.
Sannan yake cewa sannan wannan nauyi da ya ce wannan zance ne masa nauyi, bai zama hujja a kansa ba, saboda rashin farar da fuska a cikinsa, fuskar zancen da kuma dalili a cikinsa.
أما قوله لا يقبله فلا يضره ذلك.
Ya ce amma faɗinsa cewa irin wannan zancen ba zai karɓe shi ba ga wanda ya faɗi irin wannan zancen, to wannan ba zai cuce shi ba.
وهو على علمه.
Wannan akan iliminsa ne. Daman ai shi faɗi babu wanda idan ya zance dolan ka ka karɓa sai zancen Allah, sai zancen annabi, wannan shine dole. Amma wanda ba zancen Allah ba, ba zancen shugaba sallallahu alaihi wasallam a kawo ma wannan, kana da zaɓi a ciki. Yawwa, yanzu ala takadi ɗariƙar Tijjaniya da muke, kaga mu tun da mun ɗauki nazaru ta zama dole a kanmu. To amma ba dole ba ce. Idan mutum ya zo ya ce shi ba zai ɗariƙa ba, kai duk ɗariƙun sufaye ma ba zai yi ba, kakka ce ma dan me. Yawwa, daman kawai sai wanda ya niyya ga wanda ya ga dama, wannan ba dole ba ne. Yawa, yin ɗariƙa a irin wannan layin da safe kai kaza, da yamma karanta kaza, kai lazimi, kai wazifa, ko kai wata ɗariƙa ga cikin ɗariƙun mashahu shehun nan masu daraja, ba dole ba ne. Yawa, amma abin da ya zo nassan zahiri, ƙala Allahu ƙala Rasulullah, wannan ya zama dole. Yawa, to saboda haka a nan faɗin Shehu Abul Hasan Shazali da yake cewa waliyin da ya faɗi wannan magana ni ba zan karɓa ba, to wannan babu suka a cikin wannan. Kamar faɗin Imam Maliku ko da yake cewa dukkanin wani faɗi ana karɓarsa ana juyar da shi, sai dai faɗin ma'abocin wannan rauda, ya yi ishara zuwa ga raudar shugaba sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah ne kawai in ya faɗa ba a juyar da shi. Na'am, shi yasa kuma kaga zancen Shehu Tijani da yake cewa in na faɗa abu ku auna shi da ma'auni na shari'a, idan ya dace ku ɗauka, in bai dace ba kuma ku jefar da shi.
ولا يقدح ذلك في حق غيره.
Ya ce wannan ba zai yi suka ba a cikin haƙƙin waninsa.
لأن حق الله تعالى في كل أحد لا يتجاوز علمه إلى غيره.
Ya ce domin haƙƙin Allah a cikin kowane abu baya ƙetare ilimin zuwa waninsa, iliminsa baya ƙetarewa zuwa waninsa.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Kaga Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
انتهى المراد منه.
Na'am.
وراجع كلامه بتمامه في شرحه بحزب البحر إن شئت.
In shita. Na'am.
وبالجملة فما يلهمه الأولياء وتخاطب به عوالمهم اللطيفة أصل قديم.
Na'am. Kuma yulhamuhu ko?
نعم. فما يلهمه الأولياء.
Yau. Wa tukhadabu bihi.
نعم. وتخاطب به به أوالهم اللطيفة أصل متين من الأصول المعتمدة عندهم.
Yau. Yake cewa a cikin jimla dai abin da ake waliyai ilhama da shi ko kuma ake musu zance da shi, ake yin zance, ake yi wa sirrinsu zance da shi, sirrinsu wanda yake latifa ake kimsa musu a cikin ruhinsu. Ka san in zuciya ta yi kyau, ta yi kyau, to sirrin Allah sai ya sauka a cikin wannan zuciyar. To irin abin asrarin Ubangiji da abin da Ubangiji yake musu kimse da shi a cikin ruhinsu, to wannan yana daga asali ne wanda ya ce mai ƙarfi daga cikin asalai wanda suke ababen dogaro a gurinsu.
ودليله من السنة قوله صلى الله عليه وسلم:
Ya ce dalilin wannan a cikin sunna shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama:
إنه كان في من قبلكم محدثون وإن كانوا في أمتي فعمر منهم.
muhaddasuna wa in kanu. Ka gani faɗinsa a cikin Bukhari da Muslimu. Yawwa, haƙiƙa a cikin wanda suke gabaninku akwai wasu jama'a waɗanda ba annaba ba ne wanda muhaddasuna Allah yana zantar da su a cikin sirrinsu. Haka ya faɗa cikin hadisin. Allah yana zantar da su. Yawwa, laƙana fi mamara ya zo kuma yukallamuna, ana yi musu zance. To shine ya ce wa in kanu fi ummati, in dai wa'annan akwai su a cikin al'ummata, fa Umaru minhum, sai da na Umar yana daga cikin su. To wannan shine asali a cikin wannan ita wannan ilhama da ake ga bayin Allah. Au kama qala sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ولهذا قال الناظم رحمه الله: ومثل ذا لن يهزلا،
Dan haka ne shi annazim ya ce wa misli za lan yuhzala,
حسب ما تقدمت الإشارة إليه.
kamar da ishara ta gabata zuwa gare shi. Alhamdulillah. Allahu alam.